Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasance da wannan lokaci. To wannan takaitaccen bidiyo ne zan yi dangane da yadda mutum zai duba coins ɗinsa, kan ce yes, coins ɗinsa na Avive wanda aka sake mana da kuma wanda aka sake mana a baya da kuma wanda aka sake mana yau. Da mun yi tunanin gobe ne za a sake mana next salaryn da za a karɓa. To sai kuma ya kasance sun cika alkawari, sun ma sake yau tun kafin goben yayi. Wataƙila kuma mu ne da bamu gama fahimtar lissafin ba suka sake. Mun zata gobe ne, amma kuma gashi sun sake yau. To kamar yadda muka sani, idan a cikin exchanger ne, dama already wanda suka yi submitting wallet address na exchanger sun riga da sun ga nasu. Wanda suka yi amfani da wallet kuma ba su ga nasu ba. To ga dalilan da zai sa ku ga naku, kuma ga dalilan da ya sa ba ku ga naku ba. Ga nan yanzu da yake muna cikin exchange, kun ga nan exchange, ku lura da arrow, ga exchange, ga kuma wallet. Yanzu muna cikin exchange. To abu na farko da za ku fara yi shine ga nan Avive, sai ku danna wajen. Kun ga nan wurin new, duk wani new listing da aka yi, duk wani new listing da aka yi na coins, wajen new za ku danna. An gane? To da zaran kun danna za ku ga wannan Avive ɗin, wajen new za ku danna. Kun ga yanzu muna wajen new. Yanzu muka danna wajen favorite, kun ga ba za ku ga komai ba. In muka danna wajen top, wasu coins ne daban za su zo. Kun gani? Muka haka idan muka danna wajen hot, wasu daban za su zo. Haka wajen gainers, wasu daban za su zo. To amma ko ina, duk inda kuka danna, in dai kuka nemi wanda coins ɗin da kuke nema, za ku gan shi. An gane? Sai dai ku yi ta checking ko kuma ku yi searching a sama. Akwai inda za a nuna muku ku rubuta sunan token ɗin, gashi nan a sama, search crypto, sai ku rubuta. Idan har ba ku ga wa'annan wuraren, in ba ku ga coins ɗin ba, to sai ku rubuta a nan. Matuƙar an yi listing coins ɗin a cikin exchange, to in kuka yi searching za ku gani. Kamar yadda zan rubuta yanzu Avive, da zarar na sa ma zai iya fitowa. Yawwa, to kun gan shi, gashi nan ya fito, Avive to USDT. Kun ga yanzu da yake ɗazu aka sake wa mutane salaryn, an ta siyarwa, an ta siyar, mutane sun yi ta siyarwa tun yana 9, gashi yanzu ya dawo 8, ya dawo 7, gashi ya sauka yake yanzu, gashi nan minus 16, sauka yake ta, mutane sai siyar da shi suke yi. To abun da za ku yi domin ku ga naku shine sai ku dawo wajen new, okay, keep it, sai ku dawo nan wajen new, sai ku dawo wajen new. Ba ga new ba? To sai ku danna kan Avive kamar yadda kuke nake nuna muku. Wato kun ga ba gashi nan ba? Kun ga minus 16, kun ga saukan da yake yi. Gaskiya waɗanda aka tura yau nasu sun za su siyar, amma ya sauka sosai. Da yake kuɗi ne, kuɗi ne mai yawan gaske aka tura mutane yau salaryn su. So kun ga dole ya sauka, mutane ba holding za su yi ba. Already mun san abin da aka yi mining bai cika yin daraja sosai ba matuƙar ana ci gaba da sakewa mutane. In dai har mutum ya yi mining da yawa, ya fara da yawa lokacin da aka fara mining, to zai samu abin kirki. Amma in har mutum bai fara mining da yawa kuma bai da referrals, za ku ga ko da an ma sake wa mutum, za ku ga abun da ya samu bai da wani yawa. Za ka ga musamman ma idan coins ɗin ko token ya fito bai da wani daraja, to gwanda kawai kai holding ɗin shi har zuwa lokacin da zai yi darajan da za ka sayar da shi aka ji daɗi. Amma wannan wanda ake sakewa, Avive da ake sakewa, gaskiya masu waɗanda suke morewa, waɗanda suka fara mining ɗin shi tun lokacin da aka kawo shi, da kuma waɗanda suka yi mining ɗin shi tun lokacin da aka kawo shi, da kuma wanda suke da referral, su suke moran Avive. Muddin baka fara mining ɗin shi, baka yi mining ɗin shi tun lokacin da aka kawo shi ba, za ka samu, amma gaskiya ɗan kaɗan ne. Domin za ku ga an tura mutum Avive 200 ko 180, amma za ku ga abin da zai samu ba zai wuce dala 20 ba misali. To a nan in dai ba wai mutum yana da wani buƙata ba, gwanda kawai kun ci gaba da holding abun ku zuwa lokacin da zai daraja, kuma mun san cewa insha Allah zai daraja. So waɗanda suke moran shi, za ku ga wanda yake a zaman da za a tura Avive 500, 1,000, 2,000, daga 500 zuwa sama dai, su suke moran Avive. To wanda aka tura Avive 500 zuwa sama, kun ga su za ku tarar da mutum yana da dala 50, dala 100, dala 200, har 2,000, har dala 3,000 za a iya samu. To wannan kenan. To bari mu sake fita.
Wannan dai ɗan bayani na ba da shawari ga wanda nasu in dai bai da wani daraja, gaskiya gwanda kun yi holding ɗin shi, in ba dai wai kun in ba ku da wani buƙata. In akwai wani buƙata kuma sai ku sayar. Wannan kenan, this is an advice. To, ga Avive, sai ku shiga. Misali yanzu bari ba yanzu muna cikin exchange, a cikin exchange muke, ko ba haka ba? To sai mu dawo wallet, sai mu danna kan wallet. Yanzu mun dawo wallet, mun dawo wallet, mun shiga wallet, ko ba haka ba? So sai ku duba, kun ga mu da yake mun shiga cikin wallet, kun ga yanzu nan duka cikin token ɗin babu Avive, ko ba haka ba? Nan ART ne, ART sunan shi, babu Avive, ko ba haka ba? To kuma lokacin da kuka cika, lokacin da aka ce a yi submitting wallet address a second verification, yes, second verification, second KYC, mun cika, mun submitting ARB, wannan Arbitrum nan ba, har ma aka ce a copy wallet address na ARB. Na nuna muku a wancan lokacin a video da kuma screenshot, ko ba haka ba? To mun saka. Wasu kuma yanzu za su ce to har yanzu ba su ga nasu ba, yaya kenan kuma ana tura mutane? To abun da za ku yi shine za mu koma cikin exchanger, za mu koma cikin exchanger. Yanzu mun sake dawowa cikin exchanger. Da yake wallet da exchange duk abu ɗaya ne, guri guda a cikin application guda ɗaya yake. So sai mu shiga cikin exchanger. Ba mun dawo cikin exchanger ba, mun danna kan Avive, ko ba haka ba? To sai ku lura, ku duba wurin information, wajen information na Avive ɗin za ku duba. An gane? Wajen information za ku duba, sai ku danna na wajen, gashi na wajen overview. Overview idan kuna so, da yake yanzu kowane coins, mafiya kowane coins, kowane exchanger, in aka ɗaura coins a cikin exchanger, to za ku ga za a saka wato za ku bibiyi coins ɗin, za ku ga total supply da maximum supply da circulating supply duka dai haka, da kuma all time low ɗin da kuma all time high ɗin shi. To sai ku yi ƙasa, za ku ga ɗan bayanin dangane da wannan project ɗin. To sai ku dawo, sannan kuma za su yi adding official website ɗinsu da kuma block explorer. Sannan kuma za ku iya bibiyan su ta social media handle ɗinsu, Twitter, Telegram, gashi nan. To sai ku shiga cikin block explorer, kun gan shi na inda nake nuna muku, sai ku danna ku shiga wajen block explorer. Yawwa, to kun ga daga nan sai ku zaɓi browser da kuke so. To yanzu ni zan yi amfani da Chrome browser. A gurguje zan yi amfani da Chrome browser. To yanzu ga Chrome browser, just once. Zan yi amfani da Chrome browser. Yanzu zai kai mu a cikin block explorer. To yanzu me za mu ɗauko? Wani zai ce to me kuma, kamar wani browsing za a je a yanci? A to ba browsing ba ne. Kun ga nan da yake yana kan, su ma suna da blockchain ɗin su na kansu, Avive ɗin su, amma yanzu sun ɗaura token akan Arbitrum blockchain. To kun ga ga total supply na Avive 10,000 billion, ga kuma total holders mutum 120,000, 122,900 da wani abu. Ga transfer haka dai. To sai ku dawo, akwai inda za a nuna muku wallet contract address. Ga contract address ɗin, kamar yadda nuna muku wancan bidiyon na ARTY ne, wannan wancan bidiyon na nuna ARTY airdrop da aka yi. To kun ga nan contract address ba, sai ku danna. Kun ga mun ƙofa ba. To ga decimal ɗin. Yanzu mun gama da nan, sai mu sake komawa cikin Avive, wai a OKX. Yanzu mun sake komawa cikin OKX. Yawwa, to kun ga yanzu mun sake dawowa cikin OKX. Alright, mun sake dawowa cikin OKX. To mun gama da wannan, mun gama da wannan. An gane? Sai mu yi back. To mun yi back yanzu. To yawwa, to kun ga yanzu mun sake dawowa cikin OKX exchange ba. So yanzu mu za mu fita, sai mu koma cikin wallet, sai mu koma cikin wallet, sai mu danna kan wallet.
Yawwa, to yanzu mun dawo cikin wallet. Ba mun dawo cikin wallet ba? To, kada ku manta mun copy contract address daga can. Yanzu mun sake dawowa cikin exchanger. Daga cikin exchanger mun dawo ɓangaren wallet. To, yanzu ya za a yi? Za mu duba a Avive ɗinmu ko an tura mana, sai ku danna haka. To, ga nan inda aka nuna muku, sai ku yi haka. Amma ku tabbatar a wani wallet ne. Kun ga kamar ni yanzu ina da, an yi back. Kun gani yanzu kamar ina da account 1, account 2, account 3. Kun gani? Kun ga za ku ga account 1, account 2, account 3. To, ku tabbatar a wani account ne lokacin da kuka cika, lokacin da kuka copy address wancan lokacin da muke KYC. Ni a account 1 ne. To, ko ba haka ba? To, ina ga ɗan za ku ga, to za ku ga menene ma? Ok, to za ku ɗauka na'am. To, yauwa, to idan kuka zo zai ku yi, idan kun duba address ɗinku, idan kun tabbatar da wani account kuka copy wancan address ɗin lokacin, sai ku haka, sai ku tura sama. Za ku ga nan wajen manage crypto, sai ku danna kan manage crypto. Idan kun danna kan manage crypto, ba mun copy contract address ba ɗazu? Ina ba ku manta ba, to za mu yi paste a nan. Yawwa, to kun ga ya fito ba? Kun gani ba? Kun ga ya fito ba? Ehe, da yake mun bi ta Block Explorer ya kai mu cikin browser, muka copy contract address na Avive ɗin. Yanzu mun zo mun yi pasting a nan. Kun gan shi nan, Avive, kun ga ya fito. To, za mu danna. Kuna dannawa, inda aka tura muku za ku ga Avive ɗinku, sai ku danna kan Avive ɗin. Kuna dannawa, wataƙila su nuna muku wani rubutu haka decimal decimal 16 da kuma sunan Avive ɗin, sai ku danna submit ko kuma ku danna confirm. To, yanzu za mu danna, shikenan mun yi adding ɗin shi. An gane? Yanzu za mu yi cancel. To, yanzu za mu ga Avive ɗinmu, shin an tura nan, an tura mana ko ba a tura ba? Yanzu misali ina nuna muku in ba ku ga naku ba. Yawwa, ga wanda bai ga nashi ba. To, kun gani da muka saka, kun ga ya fito, kun ga ga Avive ɗin ba? Kun gani ba? Wanda yake cikin wallet ɗin, kun gani? Yawwa, to haka za ku yi, za ku ga naku. Nan da za ku yi ku ga Avive ɗinku. Wannan kenan. Sai abu na gaba, yanda za ku sayar da shi. Yaya za ku yi ku sayar da shi? Wasu yanzu an tura musu, suna son su sayar, amma sun kasa. Sun danna wajen trade, ana nuna musu wani abu daban. An gane? To, yanzu issue sayarwa ne. Sai ku yi back. Tunda yanzu sayarwa ne, me ya rage? Za ku je ku nemi gas fee. Tunda dai ba za ku sayar ba, sai dole sai kuna da gas fee. Misali, ba gashi nan ba. Avive, sai ku danna kan trade. Ba ga trade ba? To, misali sai mu sa maximum, sai mu sa maximum, mu danna approve Avive. Yawwa, to kun gani, kun ga estimated gas fee, estimated fee, kun ga abun da za su ɗauka 0.02 USDT. Amma dole sai kun sayi Arbitrum Ethereum, Arbitrum Ethereum za ku saya. Amma za ku ga yanayin gas fee ɗin yana caccanzawa saboda yanda ake amfani da, yanda ake transaction, yawan transaction da ake. An gane? To, amma ba a nan za ku sayar ba. Idan kuka sayi gas fee saboda menene? Saboda send. Idan kuka zo send, ba wai a nan za ku sayar da shi ba, sending za ku yi. Za ku tura zuwa cikin Avive, OK, wai sorry, wai Avive. Za ku tura cikin OKX exchanger. Nan za ku danna wajen send. Gashi nan. Wajen send za ku danna in kuka tashi. To, yanzu dai bari mu yi abun da yake gaban mu. An gane? To, ba ga Avive ɗinmu ba. Yanzu issue gas fee, za mu je mu nemo Arbitrum, Ethereum, Arbitrum, wannan, yes, Arbitrum Ethereum. So za mu je, misali, muƙaddara muna da dala 2, ko ba haka ba?
Muna da dala 2. To za mu swapping dalan zuwa Arbitrum Ethereum. Za mu yi swapping dalan kawai zuwa Ethereum, shikenan abin da za a yi. To yanzu za mu tafi inda dala take, sai mu sayi Arbitrum ɗin. Bayan mu tafi mu sayi Ethereum. Ba ga Ethereum a nan ba? Yanzu za mu je mu sayi Ethereum na ko da dala 2 haka misali. Alright, yauwa, to yanzu ba gashi mun zo inda nake da USDT ba? Ga nan ina da dala 3, ko ba haka ba? Kun ga dala 3 ba? Gashi nan ga USDT a nan, muna da dala 3. Sannan kuma ga inda aka rubuta mana a withdraw, ko ba haka ba? Ga kuma dala 3. To sai mu danna wajen USDT. Ok, nan wajen trade, sai mu danna kan trade. Yauwa, to mun danna kan trade ba, sai mu danna wajen, sai mu danna nan wajen. Yauwa, so mun danna ba, sai mu nemi Ethereum. Gashi nan ina ta duddubawa, tunda ban gan shi ba, zan danna ETH. Zan yi searching ETH. Yauwa, to kun ga Ethereum ya fito ba? Gashi nan. Yauwa, to sai mu danna kan Ethereum. Yauwa, to kun ga ya fito ba? Kun ga an nuna mana buy. To sai mu danna wajen limit ɗin nan, sai mu mai da shi market. Yauwa, ba mun mai da shi market ba. Wannan ina gaya muku idan kuna da USDT a wallet ɗinku. Yauwa, to sai mu danna na adadin kuɗinmu. Idan dala 5 za ku saya, idan za ku sayi Ethereum ɗin na dala 5, sai ku sayi na dala 5, duk yanda kuke so. To ni na adadin dalan da nake da shi, to zan danna kan buy. To kun ga ta nan ba zai yiwu ba. Yanzu za su nuna min in yi converting, try to convert, saboda ya kai dala 5. Yauwa, to kun ga ba gashi nan ba. So za mu sai Ethereum ɗin yanzu haka. Yauwa, to kun ga mun yi converting. Wato kun ga mun yi converting, mun gama ba. Yauwa, to kun ga yanzu mun yi converting, mun riga da mun gama, ko ba haka ba? Yauwa, to kun ga mun sai Ethereum gashi nan, mun sai Ethereum gashi nan na dala 3, ko ba haka ba? To yanzu za mu danna, za mu koma cikin wannan, cikin OKX. Yanzu mun dawo cikin OKX wallet ɗinmu. Ga mu nan mun dawo cikin OKX wallet. To yanzu za mu tura gas fee, ko ba haka ba? Gas fee za mu tura. To sai mu yi back, sai in danna wajen back ɗin nan. To yaya za a yi? Za mu danna kan receive. Yanzu za mu tura gas fee ɗin, za mu danna kan receive. Sai mu danna receive. Yauwa, ba mun danna receive ba? Ku lura sosai lokacin da za ku yi hakan. To ba mun danna receive ba? To ba wannan ARB za ku ɗauko ba, a'a, ba shi ba. Ba Arbitrum 1 za ku ɗauko ba, shi ba. Ethereum Arbitrum za a nuna muku shi. Mu yi ƙasa, mu yi ƙasa, mu yi ƙasa a hankali. Ko kuma kawai abu mafi sauƙi, searching za mu yi. Ko ba haka ba? ETH. Yauwa, to kun ga ETH ba? Ok. Yauwa, ETH. Yauwa, to za a kawo mana su da yawa, za ku gan su. To yauwa, yanzu amma sai mu duba ETH ARB. Sai mu duba a hankali. Receive. ARB ETH. Yauwa, to kun gan shi nan? Kun gani ba? ARB ETH, ARB ETH, Arbitrum Ethereum. So sai ku danna. Yauwa, sai mu danna. Wato kun ga ya buɗe mana. Yauwa, to kun gan shi ba? Sai mu copy wallet address ɗin. Yauwa, to kun ga mun copy wallet address, ko ba haka ba? Sai mu koma inda za mu tura a wannan Ethereum ɗin.
Yauwa, yanzu ba mun sake shiga cikin exchanger ba inda Ethereum ɗinmu yake, to sai mu danna nan wajen wurin, gashi nan Ethereum ɗin, ko kuma mu danna kan withdraw. Mu danna kan withdraw. Ga nan inda aka nuna withdraw, sai mu danna withdraw. Yauwa, idan muka danna withdraw, sai mu rubu, yauwa, za mu ga ko mu yi searching Ethereum. Yauwa, za mu ga Ethereum ɗin, za mu gan shi. Yauwa, to kun ga an kawo mana Ethereum ɗin, gashi nan, sai mu danna Ethereum. Yauwa, to kun ga za a nuna mana send via crypto, sai mu danna send via crypto. Yauwa, idan muka danna send via crypto, a nan za su ce, kun ga sun ce mu yi pasting address ɗin da muka ɗauko yanzu a OKX, sannan kuma ga network. Yauwa, to yanzu wanne ne za mu tura? Arbitrum 1, Ethereum ERC20, ko ba haka ba? To za mu yi ƙasa. To gashi nan, wannan ne. Ok, ina yake? Yauwa, gashi nan Arbitrum 1, shi za mu tura, sai mu danna kai. To kun ga ga address ɗin a nan wajen pasting address, za mu pasting address. Yauwa, to yanzu kun ga mun yi pasting na address, ko ba haka ba? To za mu saka maximum a nan, sai mu danna wajen maximum, gashi nan. Ga mun danna maximum, ga abun da za mu tura, sannan kuma ga gas fee ɗinsu da za su ɗauka. An gane? Wato sai mu danna withdraw. Ko na $2 za ku iya turawa, ko na $2 ko $1 za ku iya turawa. Mu danna withdraw. To kun gani, yanzu za mu tura, sai mu danna confirm. Yawwa. Yawwa, to kun ga yanzu withdrawal processing, mun tura, yana processing, zai tafi. To yanzu za mu jira anjima idan ya shiga. Yawwa, to da yake mun tura, sai mu jira zuwa lokacin da za su tura, zai isa inda muka tura ɗin. An gane? Ku lura, misali wajen withdraw ɗin nan, misali ina, ku lura da abin da ake buƙata idan za ku yi withdraw. Abin da ake buƙata idan za ku yi withdraw, minimum withdrawal. Duk lokacin da za ka tura abu, to ka lura da minimum withdrawal shi nawa ne. An gane? Sai kun selecting network kafin ku tabbatar da abin da ake buƙata a minimum withdrawal. Idan ba ku selecting network ba, ba za ku tabbatar da abin da ake minimum withdrawal ɗin da ake buƙata ba. An gane? To kun ga gas fee ana Arbitrum 1, Arbitrum Ethereum, kun ga Arbitrum Ethereum, kun ga abin da za a ɗauka gas fee ɗin su 380, at least dai 400. Idan kuma Ethereum ERC20 mai kankat, gas fee ɗin da za a ɗauka 8,000 ne, 8,500. An gane? Minimum withdrawal ɗin shi 0.1, 0.1 ya kai dala 16. To kun gani, da gas fee ɗin da kuma minimum withdrawal kusan suna tafiya ɗaya. An gane? To ZKSYN Era, ZKSYN Era suna ɗaukan gas fee ɗin su 400, za mu iya cewa. Minimum withdrawal kuma gashi nan bai da yawa. To kun ga wannan minimum withdrawal na Arbitrum Ethereum shi ma bai da yawa, kaɗan ne. Za ku iya turawa daga 500 zuwa sama. An gane? To yanzu mun riga da mun gama a inda mun riga da mun gama da wannan wallet ɗin a cikin Binance. Yanzu za mu duba shin an tura mana ne ko bai ya zo ne ko bai zo ba. Amma ɗazu na kamar notification. Yauwa, to kun gani, "Your account receive kaza kaza." Kun ga gashi nan sun tura min Arbitrum Ethereum. Kun ga na yi receiving ɗin shi. Kun ga withdrawal successful. To yanzu abin da za mu yi, za mu koma cikin OKX, sai mu duba shin ya zo ne ko bai zo ba. Wannan ina nuna muku yadda za ku yi, sai ku Ga waɗanda nasu yake cikin wallet, an gane? Don idan duk wanda nashi yake cikin wallet, dole sai da gas fee kafin ya samu dama ya tura shi zuwa exchange da yake so ya tura ya sayar da shi. Dole sai da gas fee. Gas fee ɗin da za su ɗauka kuma zai kasance akan gas fee ɗin da za su ɗauka zai kasance na wannan blockchain ɗin, na coins ɗin wannan blockchain ɗin. An gane? Ko na Ethereum. Yes, haka dai bayanin yake. Gas fee ɗin zai kasance na wannan coins da yake kan blockchain ɗin. To yanzu kun ga mun dawo. Yawwa. To kun ga yanzu mun tura $3. Kun ga a can sun ɗauki, zan iya cewa 400. Kun ga yanzu ARB Ethereum ɗinmu, kun ga gashi nan ya sauko ba? To abun da za ku yi shine, abun da za ku yi a nan shine, ga waɗanda nasu yake cikin wallet, in dai naka a cikin exchange, dama already sayarwa za ka yi. To wasu coins ɗin kuma, coins ɗin da suka zo da blockchain ɗinsu kuma aka yi launching ɗinsu akan blockchain ɗinsu, ba sa buƙatar mutum ya je nemo gas fee. Da yake a cikin coins ɗinsu za a ɗauki gas fee ɗin. To wannan kuma da yake sun ari wani gida ne kamar a haya haka. To kun ga dole in za mutum zai trading, za a yi transaction, dole a cikin, sai mutum ya je nemo gas fee na wannan coins ɗin. An gane? Da yake an yi launch akan Ethereum blockchain. To yanzu yanda za a yi, me ya rage? Ba gashi ba? Avive ɗin mu gashi nan. Yanzu mun tura gas fee na $2. Muna so mu fitar da shi daga cikin wallet ya koma exchanger mu sayar. To sai mu dawo nan wajen har yanzu, sai mu dawo exchange. Yanzu muna cikin wallet, za mu dawo exchange. Yawwa, to yanzu mun dawo exchange. Yawwa, to yanzu kun ga mun dawo exchange ba? To gashi nan. To kun ga yanzu a wallet babu komai. Bari in nuna muku a wajen asset babu komai. Da yake yanzu yana overview, kun ga bari mu danna, mun danna funding. Wato kun ga a funding ba komai, sannan a trading ba komai. Kun gani ko? To yanzu za mu danna kan Avive. Za mu copy address na Avive. Ok, ba nan za mu ba, wajen deposit. Oh, mun danna kan deposit. Ina Avive? Oh, da gashi nan. Alright. Ga Avive a nan. Yawwa, to Avive Arbitrum 1. To wallahi sun yi suspending, deposit suspended. The wallet is under maintenance to increase security. To continue your deposit, please wait patiently until the service it resume. To Avive withdrawal, wallahi sun yi suspend withdrawal ɗin. So mun zo matakin ƙarshe wanda kuma bai da wahala. Matakin ƙarshe kuma mai sauƙin gaske. Da zaran an ɗauki wallet address a nan, kamar yadda na yi searching, gashi nan Avive. To kun ga nan wajen, da ba a yi suspending ba, da ba a yi suspending ba, kuna danna Avive Arbitrum 1, kuna dannawa za ku ga address ɗin, wallet address ɗin, sai ku yi copy. Da zaran kun yi copy, da zaran kun yi copy, sai ku koma, sai ku dawo nan wajen wallet. Sai ku dawo, sai ku sake dawowa wajen wallet. Kuna dawowa wajen wallet, sai ku danna nan kan Avive. Misali, mu kaddara mun copy address ɗin ba, sai ku danna kan send. Kuna dannawa, Sai ku yi pasting address ɗin. Misali haka, ba mun yi pasting address ba? Kuna dannawa za su ce to ku saka amount na Avive ɗinku da kuke so ku tura. An gane? Kuna dannawa sai ku danna confirm. Kuna saka sai ku kuna saka, kuna pasting address, sai ku saka amount na Avive ɗinku, idan rabi ne, idan duka ne, haka dai. Sai ku danna confirm. Kuna danna confirm sai ku tura, shikenan. Da zaran kun tura, watakila za a buƙaci ku saka a security ku, ku saka password ko kuma ku saka fingerprint, ko kuma za a tura muku verification code ta email. Duk dai ku saka duk abin da aka buƙata daga wajen ku, sai ku saka. Da zaran kun saka kuma, shikenan, sai ku yi withdraw ɗinku. Kuna withdraw, zai tafi zuwa cikin exchanger. Da zarar ya je cikin exchanger kuma, sai ku danna wajen trade. Yanzu misali mun tura ya zo a exchanger ba? Mun tura ya zo exchanger. Muƙaddara a haka, muƙaddara mun tura ya tafi exchanger. Ya mu dawo wajen exchange. Yanzu muna cikin wallet, mun tura, muƙaddara. Da yake yanzu sun yi suspending, ana ta sayarwa, mutane sun je suna ta sayar da shi, to sai sa suka dakatar, suka yi suspending deposit da kuma withdraw din gaba ɗaya ma. An gane? Sun yi suspending deposit and withdraw. To da zaran kun zo nan kan Avive, sai ku danna kan Avive. Misali yanzu mu kaddara mun tura, ya riga da ya shiga cikin exchanger, ko ba haka ba? Yawwa. To da zaran mun ya shigo, sai mu danna nan wajen trade. Gashi nan inda aka nuna mana trade. Idan kuma ba kwa so ku tura shi cikin OKX exchange, ku tura shi cikin CoinSavi, da yake an yi listing ɗin shi a can. Sai ku je ku copy wallet address na Avive daga cikin CoinSavi exchange, sai ku saka a cikin Avive wallet kamar yadda na nuna muku. Zaran kun saka, sai ku tura, za ku gan shi ya tafi cikin CoinSavi ɗinku, cikin CoinSavi exchange. An gane? To kun ga yanzu mun danna, muƙaddara yanzu ya riga da ya shigo cikin Avive, wannan OKX, wannan, yes, OKX exchanger. Mun tura daga wallet, ya shiga cikin OKX exchange. Sai mu danna kan sell, sai mu dawo kan sell. To da zaran mun danna kan sell, za mu ga namu, za mu ga amount ɗin a nan, za su nuna mana amount ɗin shi a nan. An gane? Yawwa. To sai ku danna wajen limit order, sai ku danna wajen, sai ku canza, sai ku mai da shi market order. Yawwa. Idan kun mai da shi market order, sai ku saka amount da kuke so, ga 25%, ga 50%, ga 75%, ga 100%. Sai ku sa amount da kuke so, sai ku danna sell. Kuna danna sell, shikenan, Avive ɗinku zai koma USDT, za ku kuɗin ku a wallet. An gane? Da zaran kun danna sell, za ku ga Avive ɗinku, za ku ga USDT ku. Kuma idan kuka tura, da zarar ya shiga cikin OKX, da zarar ya shiga cikin OKX exchanger, in kuka tura daga OKX wallet, in kuka tura daga OKX wallet ya dawo cikin OKX exchange, za ku sai ku danna wajen funding. In kuka duba wajen funding ba ku gani ba, ku duba wajen trading. An gane? To amma in kuka tura a funding ne zai sauka, a funding zai sauka. In kuka tura daga cikin OKX wallet zai dawo, zai shiga, in ya shiga cikin, in kuka tura daga cikin OKX wallet ya shiga cikin OKX exchanger, zai dropping a funding. To ba za ku trading ba, ya kuma da shi a trading wallet. To ranar na nuna muku kwanakin baya kafin a yi launching. Sai ku dawo da, sai ku danna nan. Da zaran kun ga Avive ɗinku a funding, to sai ku danna nan wajen transfer, sai ku danna transfer. Yawwa. To da zaran kun danna transfer, sai ku sa amount na Avive ɗin a nan. Gashi nan za su nuna muku maximum from, kun ga, from funding to trading. Yawwa. To sai ku danna nan maximum. Kuna danna, sai ku dawo ƙasa nan ku yi confirming. Da zaran kun yi confirming, shikenan, za ku ga Avive ɗinku ya dawo a trading wallet. An gane? To daga trading wallet kuma sai ku dawo nan ƙasa, sai ku dawo nan ƙasa wajen Avive ɗin kamar da nuna muku ɗazu. Yawwa. Idan kun shiga ya buɗe muku, a zaran ya buɗe muku, sai ku danna kan trade. Kuna danna kan trade, sai ku dawo wajen sell, sai ku mai da shi market order, sai ku sayar da abun ku. Shikenan. Wannan shine bayani yadda za ku yi ku duba Avive ɗinku idan an tura muku, da yanda za ku sayi Ethereum idan kuna da USDT, da yanda za ku tura Ethereum a Ethereum ɗin ko kuma OKX, ko kuma daga cikin OKX ɗin, don akwai inda ake peer to peer. Gashi nan peer to peer trading, za ku iya sayan dala ta nan a cikin OKX ɗin, za ku iya sayan dala. Na yi bidiyo har guda biyu ko uku Bidiyo har guda biyu ko uku nake ga a baya dangane da yadda za ku sayi dala a wajen mutane peer to peer. Gashi nan yadda za ku saya, sai ku duba a YouTube ɗina, za ku ga yadda za ku sayi dala. Idan kuka sayi dala, shi ke yafi sauƙi ma. Idan kuma kuna da dalan a wani exchanger, sai ku tura, kai ku zo ku sayi Ethereum ɗin, ko kuma ku sayi Ethereum ɗin daga can na dala 2, sai ku tura a cikin OKX ɗin. Da zaran sai ku zo ku yi sauran abubuwan da kamar da nuna muku. Amma in har mutum bai taɓa yi ba kuma ba zai fahimci bidiyon nan ba sau ɗaya, ka sake kallon bidiyo at least sau biyu, kada ya yi asaran kuɗin shi. Wannan dai shine bayani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amma shawarin da zan bayar shine, idan har mutum nashi kaɗan ne, bai da wani daraja, gaskiya kada ya sayar, ya riƙe shi. Kun ga yanzu ma sun yi suspending deposit and withdrawal, sun yi suspending deposit and withdrawal saboda mai ana ta sayar da shi. To ga wanda nashi yake da yawa kan wanda ka sayar ka samu wani abu, ka tabbatar eh ka yi mining, baka sha wahala a banza ba. Amma naka gashi nan yana da yawa kuma bai da wani daraja, wanda ka ajiye shi, nan gaba ba a san yanda zai je ba. Ta ya je dala 2, 3, 4 ko 5 ko fiye da haka ma, tunda dai ba ƙaramin project ba ne. Suna da strong team, suna da blockchain, suna da abubuwa da dama wanda dai ana kyautata musu zato zai daraja. An gane? Da a ce kuma irin Avive ɗin ya je dala 1, to wannan ko da kana da Avive guda 30 ko 50 ko 100, duk za ka iya kaɗar da su, daga baya ka sake siya, ko in ce daga baya ku sake siya. Amma yanzu a yanda yake nan, kun ga dai ba wani daraja, ko ba haka ba? So a fahimta ta kenan, mutum zai iya holding ɗin shi. Da yake muna fuskantar bull run a 2024 zuwa 2025 da za a shiga, kun ga dai duka zai tafi da su. To Allah ya taimake mu, ya ba mu sa'a. Assalamu alaikum. Sannan kuma wannan bidiyon na yi shi ne ba wai kun ga na nuna muku yadda mutum zai duba token ɗinsa, yadda mutum zai duba coins idan an tura masa kuma bai gani a cikin wallet ba. To wannan bidiyon ba wai iya wannan kawai ba, ko nan gaba idan mutum ya participate wani airdrop ko kuma an tura masa coins bai gani ba, to ya je ya duba, ya nemi contract address na wannan coins ɗin ko token ɗin, sai ya yi searching, zai ga in ma an tura coins ɗin mutum zai gani, an tura coin ɗin yana pending mutum zai gani. Duka dai za mu yi su a baya nan gaba insha Allah, kuma mun yi a baya, ɗora su a YouTube ɗinmu.
Yauwa, sannan kuma ga waɗanda suka submitting wallet address ɗinsu na Trust Wallet ko kuma MetaMask, sannan su ma ga yanda za su yi. Kamar yadda muka bi wannan procedure muka gano idan an tura mana Avive ɗinmu, so haka za ku bi ku duba a cikin Trust Wallet ko MetaMask ko kuma duk wallet ɗin da kuka yi amfani da shi lokacin da kuka submitting address ɗin. Yanzu misali za mu shiga kan Avive, sai mu dawo wajen. Yau yanzu mun sake shiga cikin Avive wajen overview. Ku lura da arrow wajen overview gashi. Yauwa, to sai mu yi ƙasa. Za mu je mu ɗauko, za mu sake shiga Block Explorer. Za mu sake kwafan address ɗin. Okay. Oh, gashi nan. Just one. Za mu sake ɗaukan contract address. Yauwa, to kun ga gashi nan. Yauwa, ga contract address gashi nan mun yi copy. Yauwa, to ga wanda suka yi submitting a MetaMask ko wannan. So za mu je yanzu, za mu je mu shiga cikin MetaMask. Amma yauwa, yanzu za mu shiga cikin MetaMask mu duba shin ga waɗanda suka yi amfani da MetaMask kenan. Su ma ga yanda za su yi su duba nasu. So abu na farko da za ku yi shine ku tabbatar network ɗin yana kan Arbitrum, ba kan BNB ko Ethereum Ko wani network daban ba. An gane bayanin? Bari dai ya buɗe mana. Yauwa, to kun ga yanzu sun tambaye ni in sa password. To bayan in saka password ɗina. Yauwa, to kun ga zuwa yanzu na saka password ɗina, bari. To amma kafin nan ku lura da wani abu a nan. Ku lura da wani abu a nan. Kun ga nan sama wajen BNB. Kun ga an rubuta BNB Smart Chain. To yanzu yana kan network ɗin BNB, to dole yana canza. Bari mu danna wajen. Za mu canza network ɗin. Sai mu mai da shi. Kun ga yanzu, kun ga ga Ethereum mainnet, ga Linea mainnet, sannan ga Arbitrum. So yanzu za mu mai da shi kan Arbitrum. Arbitrum 1. Yauwa, to kun ga yanzu mun mai da shi zuwa Arbitrum 1. To ku tabbatar kun canza. Yauwa, to kun ga yanzu mun canza, mun shiga. Alright. Yauwa, to kun ga yanzu mun shiga cikin MetaMask. To ko a nan ma zan iya canza network. Kun ga gashi nan ga wajen da can zan canza network. Kun gani? To kun ga yanzu sun sake kawo min shi. To zan iya canzawa idan ina so. To zuwa yanzu dai ina kan account 2. To bari in canza account 2 in mai da shi account 1. Account 2 da yake airdrop wallet ɗina ne. Yauwa, so kun ga na mai da shi kan account 1. To yaya zan yi? Ga nan inda aka rubuta, ya zan yi in duba shi a cikin MetaMask? Ga nan inda aka rubuta import tokens. Import token. Import token. Wato kun gani? To yanzu zan yi pasting contract address ɗin. Da zarar na yi pasting zai zo. Da sunan Avive ɗin duka zai bayyana, zai fito. Kun gani ba? Kun gani ba? Kun ga gashi da na sa contract address ɗin, kun ga Avive ya fito. Decimal 18, kun ga sun fito duka. Sai mu danna next. Kun ga Avive ba? Sai mu danna import. To kun gani? To kun ga da yake ba a cikin MetaMask ne na yi amfani da shi ba, ba da MetaMask na yi amfani da shi ba, kun ga coins ɗin Avive ba zai fito ba. An gane bayanin? Wannan kenan yadda za ku yi ku duba a cikin MetaMask. An gane bayanin? Yauwa. To haka kuma idan a cikin MetaMask kuka yi using, to bayan kun ga Avive ɗinku sai kun sake siyan Ethereum. Gashi nan. Sai kun sake siyan Ethereum. Kun ga ga Ethereum Arbitrum ɗin a nan. Da zaran kun saya a can sai ku copy address. An gane bayanin? Da zaran kun saya sai ku copy address, gashi nan. Sai ku danna. Kamar yadda na nuna muku ɗazu. In kun sayi Ethereum ɗin sai ku copy wannan address ɗin. Sai ku je ku tura Ethereum ɗin, idan ya zo shi kenan. An gane bayanin? Yauwa. So sai na wanne? Sai na Trust Wallet. Domin ina so in nuna muku yadda ake yi ne. Idan kai kana da MetaMask, wani kuma Trust Wallet ne, to kun ga idan kai na koya maka mai Trust Wallet kuma ya zai yi? Yauwa, to kun gani? To mai Trust Wallet kuma ga yanda zai yi shi ma. Zai yi ƙasa. Ko dai ya danna nan wajen, ku lura da arrow gashi nan. Kun ga arrow a nan? Ko dai ya danna nan wajen ko kuma ya yi ƙasa. Ko kuma ya yi ƙasa, ya yi ta turawa ƙasa. Kun ga nan inda aka nuna shi ma manage crypto. Yauwa, to kun ga manage crypto. Sai ya danna wajen plus ɗin nan. Ko in ce ku danna wajen plus. Yauwa, to idan kuka zo wajen plus bayan kun danna, kun ga nan inda aka nuna network. To ba wajen za ku danna ba, wajen token. Wato kun gani an ce muyi pasting contract address ɗin. To amma kan wane network ne? Sai mu canza tukunna.
Gashi nan inda aka nuna Ethereum. Kun ga Ethereum ba? Sai mu danna kan Ethereum. Sai mu je mu nemi Arbitrum. Arbitrum Network. Duk wayannan blockchain ne. To, bai fito ba. Yauwa, kun gan shi nan. ETH Arbitrum. Sai mu danna wajen. Yauwa, to kun ga mun danna ba? Sai mu dawo nan wajen paste. Yauwa, kun ga mun yi pasting, kun ga komai ya fito. Kun gani ba? Kun gani ba? Sai mu danna import. Wato kun gani? Kun ga da a ce da Trust Wallet na using da coins ɗin ya fito. To wannan dai shine bayanin yadda za ku yi ku duba. An gane bayanin? Yadda za ku yi ku duba a kowane wallet. Wannan shine dai bayanin. To kuma za ku iya gogewa. Yanzu misali zan iya goge shi. Ko da ma da Trust Wallet na using kuma bayan na saka na ga Avive ɗina, zan iya gogewa haka. Shikenan, na goge shi. Wani zai ce to coins ɗina ai ya tafi. To idan na sake adding, na sake shiga wajen add crypto, na sake adding contract address ɗin na saka, coins ɗin zai sake dawowa. An gane bayani? Shi yasa idan mutum ya sauya waya, bayan mutum ya sa passphrase ɗin shi, zai ga coins ɗinsa gaba ɗaya sun tafi. To ku je ku nemo contract address na wannan coins ɗin da kuma network chain ɗin. Da zaran kun saka, duka dukiyarku zai sake dawowa. An gane? To wannan kamar yadda na goge a cikin Trust Wallet, na shiga na goge, haka za ku iya gogewa a MetaMask, haka za ku iya gogewa a OKX Wallet. An gane bayani? To wannan dai shine. Allah ya taimaka, Allah ya bada sa'a. Assalamu alaikum.